PDP, PDP, power. To, masha Allahu. Yau rana ce wadda na yi mamakinta, amma ba mamaki kuma. Na ga ido da yawa waɗanda na sani, 'ya'ya, ƙanne, yayye a wurin nan, wurin wannan taro na karɓar baƙi daga jama'iyyar APC zuwa PDP, tafiya mai alkhairi. Kuma wannan tafiya ba komi ba ne marmarinta, sha'awarta, ɗaukakarta, saboda Allah ya fiddo mana matashi, sabon gwamna mai zamani, mai buri, mai niyya, mai alkhairi, Yakubu Lado Ɗan Marke. Duk Katsina ina alfahari da Yakubu Lado Ɗan Marke. Sanata Yakubu Lado ya yi mana abin da uwa da uba suke maɗa. Ba kuma abin da zan ce da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke sai fatan alkhairi. Kuma Yakubu na da niyoyi na alkhairi a kanku. Duk da dai ban dai gabatar ma da kaina ba, ni ce Katsina Zonal Woman Leader. Alhamdulillah. Kuma masha Allah, kuma alhamdulillahi, ine muku fatan cewa duk wata ƙungiya da take da niyya ta alkhairi ta fito ta shiga cikin tafiya ta jama'iyyar PDP ta mata ta jihar Katsina Central, ina tare da wannan ƙungiya insha Allah, kuma zan goya mana baya. Kuma wannan kamar saƙo ne, ku riƙe, ku sa ma ranku cewa wannan wani saƙo ne wanda gayi can a gaban Yakubu Lado, kamar kuna tare da Yakubu a cikin gidan shi, kamar kuna tare da Yakubu lokacin da ya ci gwamna. Ba wai ba a ci gwamna bane ake tare da Yakubu, a'a, ba a gwamna ma Yakubu mutumin kirki ne, ana tare da shi. To, kyakkyawan jagora mai kyawun zuciya, Musa Gafai, wanda ya riga ya gama muku komai. Duk abin da ba ku tunani Musa Gafai zai muku, ko ba haka bane? Abin an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Saboda haka ina farin ciki da wannan rana da wayannan baƙi da Allah ya kawo mana su muka karɓe su, kuma ina farin ciki da haɗin kan da muka samu na matasa. Yanzu ma aka fara, kuma muna roƙon ku arziki, maza, mata, manya da yara da matasa, cewa kowa ya je ya yi ƙoƙarin shi. Kamar yanzu in kalle ki sai in ganki a mace ɗaya, ina so in ganki a mace 1000. Lokacin zaɓe in yayi, in kalle ki kin zo ofis ɗina a matsayin ki mace ce, ke ce woman leader, ke ce wakiliya, kin zo min da mace kusan miliyan 1. Idan kuma na ce miki ina son ki kawo min mace a cikin Katsina kamar mace 2,000, sai ki kawo min 5,000, ni kuma in sada ki da miliyan 5. Ma'ana miliyan 5 da zan sada ki da ita, ita ce in sada ki da Yakubu Lado Ɗan Marke. To, na sada ki da Yakubu, ai na gama miki komai. Kuma abin da duk kuke gani mai girma Ibrahim Shehu Shema babanmu ya shuka shi a Katsina, in Allah ya yarda Yakubu Lado Ɗan Marke Sanat zai sake nanata mana irin wannan abin da aikin da babanmu ya yi, marigayi Alhaji Umar Musa 'Yar Aduwa. To, duk sun samu ɗa mai bin su, mai bin bayan su, insha Allah mai kofeyin da alherin da suka yi zai nanata mana irin shi, kuma kowa sai ya yi farin ciki Katsina insha Allah. To, abu dai ɗaya ne, ka tafi da zuciya mai kyau. Mun zo mun haɗa kai a koda yaushe, meeting yanzu muka fara, yanzu ma muka fara. So kada wani lokaci ya zo lokacin zaɓe, na amince da ke, na amince da kai, mun haɗa kai mu taimaki juna, mu ceci juna domin kowa ya samu ya huta. Sai in ganki an sa ki a lungu an baki miliyan 2, da Allah da Annabi ki rufa mana asiri, da Allah ki ba mu mutanen ki. To, ita amana da kuke ganin ta ni Islamically, amana fa alheri ce. Kuma wallahi cin amana masifa ne. Kuma wallahi duk wanda ya ci amana bai gama da duniya lafiya. Kuma karki tunanin wai an ce maki politics, siyasa munafinci, siyasa yaudara. A'a, ba kaki amfani da wannan, ki amfani da addinin ki. Ko ke musulma ce ko ke Kristan ce, ai in Christianity din ma akwai inda yake gwada gaskiya. Saboda na tashi na zauna da Christian a ibadar lokacin da Christian akwai wanda ba ta sa kwalli, ba ta sa takalmi, akwai wanda ba ta bin maza, akwai wanda bai shan giya. To kaga ashe kowane addini yana da damar da zai iya. To balantana addinin Islama. Ku riƙe amana, mu riƙe amana. Na riƙe amana ta Yakubu Lado, kuma na ga alkhairin amana. Saboda Yakubu duk abin da uba yake maɗa ya yi mani. Wanda ya riƙe ya tafiya da kai ta alkhairi, ai ka gode ma Allah. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa yadda muka haɗu nan mu yi ta haɗuwa ta alkhairi, haɗuwa mai amfani. Allah kuma ya ba mu sa'a.